An kama fitaccen ɗan TikTok akan cin mutuncin gwamnati. Ashe 'yan siyasa ne suke ɗaukar nauyin 'yan daba a Kano. Fitaccen ɗan TikTok mai suna Bataliya ɗan jarida ya shiga hannun jami'an tsaro akan wasu bidiyoyi da yake wallafawa na cin zarafi da kuma cin mutuncin gwamnati, wanda a yanzu haka an yi awon gaba da shi zuwa babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Ga kuma kaɗan daga cikin abubuwan da yake wallafawa da suka janyo masa wannan matsala.
To ɗan jarida, 99% na wannan sojojin fa da suke wannan iskancin, billahi azimu totalin su ko firamare ba su gama ba. Gaba ki ɗayan su takaddun aikin su ya suke ake ɗaukar su. Ko turanci ba su iya ba su daga cikin su. Mun yi bincike mun tabbatar da wannan. Kuma wallahi sai mun bi haƙƙin wannan ɗan faira da aka kashe kowa uban soja a nan ƙasar nan, wallahi sai mun ci kutumar uban su. Wannan shine, ba za mu yarda da wannan iskancin ba. Muna ƙasa wai a ce Allah ya halicce mu, an halicce ku saboda ka riƙe wata bindiga ta banza ta wofi, bindiga da sai sati ba a samu ta bullet ba. Dan kutumar bura uba shegu, wallahi ba za mu yarda da wannan iskancin ba.
To bayan wannan caccaka da ɗan jarida yawa sojoji, bari kuma ku ji yadda ya fata-fata da hukumar 'yan sanda ta Najeriya.
Ina kira ga duk wani constabulary na 'yan sanda da ike faɗin ƙasar nan da ya aje aikinsa ya je ya nemi sana'a don kutumar ubansa. Rahoto ya iso mana cewa in ban da cin hanci ba abin da kuke a ƙasar nan. Saboda kowannen ku ya aje aikinsa ya je ya nemi sana'a don kutumar ubansa, ina muku wani. In ban da ma mutuwar zuciya da lalacewar gari, me aka biya asalin 'yan sandan da aka ɗauka aiki balantana ku? Bara kawai kuke akan titi, an sanar da mu. To billahi azimu, na rantse muku da Allah za mu sa kafar wando ɗaya da ku.
Bayan wannan kuma ɗan jarida ya aika wani kakkausan saƙo zuwa ga gwamnatin Najeriya gaba ɗaya, inda ya magana akan fallase-fallasen da ɗan Bello yake wa gwamnatin. Bari dai ku ji abin da wannan bawan Allah wato ɗan jarida ya faɗa a nan.
Wato abin da nake so ka sani ɗan jarida shine, kafin Najeriya ba mu da jami'in da zai iya tashi daga nan ƙasar ya tafi wata ƙasa wai har China ya je kamo wani. Wallahi ba su da wannan horon ɗan jarida. Mutanen da sai dai dukan ɓarawo suka iya. Babu abin ɓarawon ma sai wannan ake zargi. Amma dai babban ɓarawo ne ya dai a karɓi wani abu a gunsa. To muna sa ran wannan abubuwan da ɗan Bello yake mana muna jin daɗi. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma ya ci gaba, insha Allah za mu ci gaba da mara mara baya. Idan akwai saƙon ma da yake tunanin cewa zai kasa ba da shi, ya ba mu shi, mu za mu tura shi. Muna nan ƙasar ɗin za mu ci kutumar uban duk wani kuma wani itanka mana.
An kama ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmayarmu na kafa ta TikTok, yau kuma an kawo shi garin Abuja. Wato jama'a, ina so ku fahimci wani abu da rayuwa. A duk lokacin da ka samu dama a social media, ka kulla kanka a ɗaki, ka kunna wayarka, ya kamata ka san me za ka faɗa. Saboda za ka iya faɗan abin da zai gyara rayuwarka, za ka iya faɗan abin da zai ɓata maka rayuwa, ya sa ka da kai da iyayenka a cikin matsala. Wannan bawan Allah da aka kama aka kawo shi yau, ina ɗaya daga cikin mutumin da idan na ga ya kuskure a bidiyon shi nake kiran shi in mai magana. Har ta zo matakin da idan ya yi bidiyo ya saka, bayan minti ɗaya biyu in na ga bidiyon, in na kira shi yana ganin kira na bai ɗagawa, saboda ya san zan ce mai ya cire bidiyon nan bai dace ba. Amma yau an ɗauko shi an kawo shi Abuja, ni ne mutum na farko da ya fara kira iya cewa in taimake sa. Bidiyoyin da ya yi a baya lokacin da yake zagin shugabanni, yake wasu maganganun da ba su kamata ba, muke ba shi shawari. A lokacin shine gwarzon shekara a idan al'umma. Daga baya bayan nan sai ya zo ya canja yanayin abubuwansa, sai ya zama suna zagin shi kuma su talakawan da da yake yaba, da yake abubuwa suke zagin shi, suke yabansa, yanzu kuma da ya canza tsarin abin sai ya zama suna zagin shi. To amma abin da zai baku mamaki, bidiyoyin da ya yi a baya su ne suka zama mai matsala yanzu, ba bidiyoyin da ya yanzu ba. Yau an ɗauko shi an kawo shi Abuja, ya ɗauki abun wasa ne, sai da ya zo ya gane ba wasa ake ba. Ya shiga wani halin da baki da baki yake ce min yayi da ya sanin menene TikTok a rayuwarsa. Bai taɓa tunanin zai iya tsintan kanshi a irin halin da ya tsinci kanshi yanzu ba. Social media waje ne wanda zaka iya faɗan alkhairi, zaka iya faɗan sharri, kuma saƙonka zai je duk inda kake so ya je. To amma ka zama mai faɗan alkhairi saboda rana irin ta yau. Ku daina zama kuna yin abin da zai zo daidai da ra'ayin mutum don ya maka comment mai kyau. Muna TikTok ne saboda mu burge 'yan comment section. Ina so ku gane shi ɗan comment section fa baya ma zama ya kalli bidiyon ka. Idan kai bidiyo, idan ya shiga comment section kawai in ya ga mutum biyu sun ce alama albarka, na biyu alama albarka, shi ma zai ce alama uwarka albarka ne ya wuce. In ya shiga ya ga wani ya ce ubanka, wani ya ce uwarka, shi ma zai danno maka ashar ne, ko gama kallon bidiyon ba zai yi ba, bai ma san ma'anan bidiyon ka ba. Idan kana kafa hujja da wayannan su kake so ka burge, to ka dinga sa kanka a masifa kenan.
Ka tsaya ka faɗi abin da gaskiya ce, masu hankali za su fahimce ka. Wanda bai da hankali dama baka da hanyar da za ka yi ka fahimtar da shi. Wannan shine gaskiyar magana. Mu zama mu san abin da muke a social media. Wallahi kar ka yi tunanin kana bidiyo kana cin mutunci ko kana zagi ba a ganin ka. Wallahi tallahi malam, ƙyale ka aka yi. Kar ka samu dama kana ɗakin mamanku ka kunna rilla kana tunanin kai wani gwarzo ne. Da an ɗauko ka an kawo ka, maganan gwarzantaka ta ƙare, ganewa za ka yi kare ma ya fi ka daraja. Allah wallahi. To wannan shine ni iya shawari na. Shi kuma za mu yi iya ƙoƙarin da za mu yi a kansa. Idan ya fito zai fito ya muku bayani da kansa, dan ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba. Na yi amfani da damar nan nema in faɗa saboda adiresin ɗin masu yin abubuwan da bai kamata ba a social media da niyyar cewa wai gwagwarmaya suke wa arewa. In ɗan arewa ne, in ɗan arewa kake wa gwagwarmaya, to zaɓe na zuwa zai karɓi taliya da turmin zani ya zagi uwarka. Shine gaskiyar magana.
To jama'a, ku taya dan jarida addu'a dan an kama shi wallahi tala. Yana can a Abuja. Abuja wannan ya tafi ba garin dari ba ne. Ka maganar gaskiya din. In ka je an kama mutum an kai shi Abuja, to wallahi wahala ne. Har ga Allah, a taimaka a mashi addu'a ya sauko ya fito. Dan jarida da ka je bakinka yana ya yanka maka wuyanka. Kullum ka fara zagi wannan kai wannan kai wannan, gwara comedy naka ka yi shi. Amma abu Najeriya Najeriya wannan ka daina yi. Ka faɗa gaskiya ma a kama ka a ci ubanka. Ba ka faɗa ma a ci ubanka, gwara kai shiru. Maganar gaskiya din. Yanzu dai addu'ar mu yi ma dan jarida din, dan maganar gaskiya ban san halin da yana ciki ba yanzu haka. Dan na san dole sai an taba shi sosai, ya san jikin shi kadan. Maganar gaskiya. Ikon Allah, yanzu haka yana Abuja ba.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, wasu 'yan daba 'yan sara suka waɗanda suka addabi al'umma a Kano sun fallasa sunayen wasu 'yan siyasa guda biyar da suke ɗaukar nauyinsu a Kano. Shugaban rundunar 'yan kishin Kano, wato Manjo Janar Ibrahim Sani Yakasai mai ritaya, ya yi barazana da babbar murya cewa zai kama sunayen mutane biyar da suke ɗaukar nauyin 'yan daba da sara suka a Kano, kuma dukkansu biyar ɗin manya ne a jihar masu faɗa a ji. Ibrahim Sani Yakasai dai ya yi wannan barazana ne a ofishinsa a lokacin da yake sulhunta tsakanin ƙungiyoyin 'yan daban domin ƙoƙarin kawo ƙarshen faɗan daba a Kano, wanda a yanzu haka faɗan daban ya addabi mutane sosai da sosai, musamman a wasu unguwanni. 'Yan daban da 'yan sara suka har sukan hana mutane fita sallar asuba a wasu unguwanni a Kano, inda Yakasai ya ce bai ga dalilin da zai sa a hana mutane sallar asuba ba da kuma hana mutane fita da daddare. Ibrahim Sani Yakasai ya ce a zama na farko da suka yi da 'yan daban, 'yan daban sun ayyana sunayen wasu mutum biyar da suke ɗaukar nauyinsu a Kano, inda Yakasai ya ce a shirye suke su bayyana waɗannan sunaye, waɗanda dukkansu manyan mutane ne, jigajigai, hamshaƙai, masu faɗa aji a Kano. Ibrahim Yakasai ya ce bayan 'yan daban sun bayyana sunayen mutum biyar ɗin da suke ɗaukar nauyinsu, sai kuma suka yi nasu binciken, kuma binciken nasu ya tabbatar musu da maganar 'yan daban. Wato dai ya tabbata mutum biyar ɗin da 'yan daban suka bayyana cewa suna ɗaukar nauyinsu da gaske ne. Mutane biyar ɗin da ba a bayyana sunansu ba, an gano cewa uku daga cikinsu sun fito ne daga ɓangaren Kano ta Arewa, sai mutum ɗaya da yake riƙe da babbar kujerar sarauta, sai kuma na biyar wanda a baya ya taɓa riƙe kujerar shugaban ƙaramar hukuma a Kano, inda dukkan waɗannan mutane biyar Ibrahim Yakasai bai bayyana sunayensu ba, amma ya ce matuƙar ba su daina ɗaukar nauyin 'yan daba a Kano ba, to tabbas zai bayyana sunayensu.